Jose Mourinho ya yi magana akan murnar ƙwallon da Vinicius ya zira a ƙungiyarsa. Mourinho ya ce yana da kyau kuma dole ne da Vinicius ya ci ƙwallonsa ya je ya murna tare da abokan wasansa, ba a gaban magoya bayan mu 60,000 ba. Wannan irin ƙalubalen a filayen wasanni nawa ne ya faru, in ji Mourinho. Ya ƙara da cewa Vinicius ɗan wasa ne da baya girmama magoya baya, amma ku sani ina ƙaunarsa. Amma idan ya ci ƙwallo haka, ya kamata ya je ya murnar cin ƙwallonsa tare da abokan wasan ƙungiyarsa. A nan kuma mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Joan Garcia ya rufe tattaunawar makomarsa akan zama mai tsaron ragar ƙasar Sifaniya. Joan Garcia ya ce, ba na tunanin makomata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya a halin yanzu. Abin da kawai na fi mayar da hankali a kai shine fitar da Barcelona daga wannan mummunan yanayin. Ya ƙara da cewa mayar da hankali da jajircewa daga gare ni a matsayin mai tsaron raga. Wannan shine tunanin da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suke buƙata a gare ni a halin yanzu, ba makoma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya ba. An bayyana cewa koci Carlo Ancelotti ya yi kuka lokacin da ya gano cewa ɗan wasa Casemiro zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya koma Manchester United. Casemiro ya bada labarin cewa lokacin da na kammala ƙulla yarjejeniyar komai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, na je ofishin Carlo Ancelotti kuma ya riga ya san komai ya kammala tsakanina da Manchester United. Yana gani na sai ya fara yin kuka, sannan ya ce min, "Kasi, ban ma san dalilin da yasa nake kuka ba. Za mu yi kewarka tare da mutuntakarka da haƙurinka, amma bayan wannan muna maka fatan alkhairi a sabon gidanka." Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid na son tsawaita kwantiragin ɗan wasan gabanta Julian Alvarez. A halin yanzu ɗan wasa Alvarez yana da kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid har zuwa Yunin shekarar 2030. An bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Argentina ya riga ya samu tayin sabunta kwantiraginsa da daraktocin ƙungiyar ta Atlético Madrid, in ji jaridar Sport. A nan kuma a wata tattaunawa da ya koci Mauricio Pochettino ya bayyana cewa aikin horar da Lionel Messi, Neymar Jr da Kylian Mbappe ba abu ne mai sauƙi ba, inda ya bayyana cewa yana magana ne game da 'yan wasan da wani lokacin suka fi girma fiye da ƙungiyar da suke bugawa wasa. Ba za a iya tsammanin ba da laifi ga Lionel Messi a wasa ba, saboda bai taɓa fuskantar laifi a lokacin da yake tare da Pep Guardiola ba. Don haka idan ƙungiya ba ta yi nasarar cin wasa ba, wannan matsalar ita ce laifin koci ne ba na 'yan wasan ba, in ji Mauricio Pochettino. Kawo yanzu dai an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Manchester United sun fara tattaunawa akan makoman Marcus Rashford. Ƙungiyar ta Catalan na ƙoƙarin tabbatar da yarjejeniyar Rashford ta zama ta dindindin akan kuɗin da bai wuce darajar ƙasa da euro miliyan 30 ba. Duk da haka, an bayyana cewa kocin riƙo na Manchester United Michael Carrick yana sha'awar ƙungiyar ta dawo da Rashford filin wasa na Old Trafford, amma babban burin ɗan wasan na ƙasar Ingila shine ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona, inji ɗan jarida Matthew Morato. Manchester United ba ta da niyyar rage kuɗin sayar da Rashford ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kan dindindin.